نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara mu a cikin wannan masallaci mai albarka a wannan safiya ta ranar Litinin 22 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan 1 shekara ta 2026 miladiya. Ma haɗu a wannan asbahi saboda program da muka zo muka gabatar a cikin wannan gari na Kaduna, a local government ɗin Kubauko, a cikin garin Ancau. A wannan yasa muka yi amfani da wannan damar don mu yi wa junanmu nasiha, ko da ta minti 5 ce zuwa 10, don ya zanto cewa mun samar da fa'ida da wata kalmomi da la'alla za su iya amfanar da masu saurare akan ƙa'idar wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ai tunatarwa, ai wa'azi, saboda tunatarwa da wa'azi suna amfanar mu'mini. To alhamdulillah, alal aƙalli abin da ni nake ganin zan ɗan ja hankalinmu akai shine mahimmancin wannan addini namu na musulunci. Addini ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira mu zuwa gare shi. Dan ya ce wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana kira ne zuwa ga gidan aminci. Ba da za ka shiga aljanna kuma sai ka yi musulunci. Ta musulunci ne ake iya shiga aljanna. Saboda Allah ta'ala bai da wani addini ba sai musulunci. Inna dina inda Allahil islam. Lalle addini a wajen Allah shine musulunci. Sannan Allah ya tabbatar da cewa duk wanda ya nemi wani addini wanda ba na musulunci ba, Allah ba zai karɓa daga gare shi ba, kuma wannan bawan zai kasance yayi asara a ranar alkiyama. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Wanda ya nemi wani addini wanda ba musulunci ba, Allah ba zai karɓa daga gare shi ba, in dai ka nemi kai wannan addini, kuma a ranar lahira za ka kasance cikin wanda suka yi asara. Idan Allah ya ce ka yi asara a wurare da dama, kamar za ka shiga wuta. Ma'ana duk wanda bai yi musulunci bai kafirci kenan, wuta zai shiga. Dan can gurin ya ce wala udillannahum wala umanniyannahum wala amrannahum wala yubattikunna adhanal an'am wala amrannahum falyughayyirunna khalqallah wa man yattakhiz ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusrana mubina. Kaga duk wanda ya bi wani addini wanda ba na Allah ba, to ya bi addinin shaidan kenan, kuma yayi asara, asara ba bayyana. Shi yasa Allah ya ce ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Sai ce ulaika ma'awahum jahannam. Waɗannan makomarsu ita ce wutar jahannama. Idan Allah na nufin ka da shiriya, sai Allah ya yalwata ma ƙirjinka ka fahimci musulunci a yadda yake. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan haraja ko dayyiqan harija ka'annama yas'adu fi sama. To wannan addini na musulunci, Allah ya aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan al'umma don ya koya mata addinin. Sannan yana raye yana karantar da addinin, aka cika wannan addinin akan ka'idar al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Yau ne na cika muku ni'ima, na cika muku addini, na cika muku ni'ima, kuma na ce na yarda muku da addinin musulunci a matsayin addini.
Wannan yasa kamar yadda yake cikin littafin Al-I'tisam na Imam Shatibi, Imam Malik yake faɗin cewa wato duk wanda ya ƙirƙiro wani abu, duk wanda ya ƙirƙiro wani abu da zimmar cewa addini ne, za a iya samun lada bayan saukar wannan ayar, ka ƙirƙiro wani abu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kawo shi a matsayin addini ba, to a aikace abin da kake nunawa kana tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cin amanar addini. Domin in ka yadda saƙon da Allah ya bashi na cewa da ya ce balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas, in dai ka yadda da wannan, to da haka addinin ya gama cika, sai dai ka ɗauko shi a iya abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya koyar a matsayin addini. Don manzo Allah sallama da zai zo, Allah ya bashi alqur'ani wanda shine asali, sannan ya ce kayi bayani. Shi kansa bayanin manzo Allah sallama wahayi ne. Dan Allah ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum wama anzala alaikum minal kitabi wal hikma. Tuna ni'imar Allah a gare ku, ko kuma tuna abin da Allah ya saukar muku na littafinsa da alhikma, shine sunna, kamar yadda malamai suka bayani. Wani gurin ya ce wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma, Allah ya saukar maka da littafi, ya saukar maka da hikima, wanda abin da malamai suke faɗa, ko je gurin daura na faɗa cewa mafi yawan ayoyin da Allah ya haɗa alkitab da alhikma, alkitab yana nufin alqur'ani kamar yadda Imam Ash-Shatibi ya faɗa, kuma alhikma yana nufin sunna, haka Ibn Rajab ya faɗa, haka wasu daga cikin malamai suka faɗa. Wanda jiya na yi bayani, na ce inda Allah ya haɗa alkitab da alhikima masu ma'arifa guda tara ne, inda ya haɗa kitab da hikima na kira guda ɗaya ne, inda Allah ya haɗa ayatullahi wal hikima shi ma guda ɗaya ne, ka guri 11. To don haka tunda Qur'ani ya zama wahayi, sunnar manzo Allah ta zama wahayi, shi yasa Ibn Hazm al-Andalusi yake cewa mu al'umma ce da muke yin addini da wahayi guda biyu, wahayin alqur'ani da wahayin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suke cewa Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, to wannan ya hada hadda sunna. Kamar yadda Allah zai ba Qur'ani kariya, haka yake ba sunna kariya, ko da hanyoyin ba iri ɗaya ba ne. Yanzu Qur'ani wajen karanta shi da kowace irin ƙira'a, in kai kuskure wani zai gano cewa wannan yayi kuskure. Allah ya bashi wannan kariyar, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Haka sunnar manzala sallama, Allah yakan samar da waɗansu malamai gwaraza masananta wanda ba yadda za ka yi ka zo ka yi ƙarya a cikinta sai an gane ka. Malamai masana. Kuma alhamdulillah a wannan zamanin kusan an rubuci, illa iyaka ka sai littafi ka karanta. Mafi yawan aikin an riga an yi shi. Shi yasa in ka ɗauko hadisin da yake na ƙarya ne, yanzu a gane ka. In ma kai zaka ƙirƙira kai abin da ga dama ka ce yanzu annabi ya ce, yanzu a gano ka. Akwai malamai gwaraza wanda Allah ya hore musu wannan fannin. Da haka da Qur'ani da sunna suna cikin kariyar Ubangiji subhanahu wataala. To wannan littafin da aka ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da bayanin annabin su ne addini. Isa hadisin Abu Dawud ya ce ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'a, ya ce ni an bani qur'ani da kwatankwacinsa, shine sunna. Haka irin su Ibn Qutayba da irin su Ibn Battal duk suka yi bayani akan cewa wato an yi wa manzon Allah wahayi ne na alqur'ani da na sunna, da shi ake addini. Shi yasa ita sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk wanda ya kauce mata to sai ya samu matsala.
Domin tana yin aiki uku game da Alƙur'ani. Na farko, sunna tana zuwa da kwatankwacin hukuncin da Alƙur'ani ya zo da shi. Misali, Ƙur'ani ya zo da kyautatawa iyaye, sunna ma ta zo da kyautatawa iyaye. Ƙur'ani ya hana saba ma iyaye, sunna ma ta hana saba ma iyaye. Ƙur'ani ya zo da tauhidi, sunna ma ta zo da tauhidi. Kaga wannan sun zo da abu iri ɗaya. Sannan sunna tana zuwa ta fassara Alƙur'ani. Sunna, misali, da Allah ya ce fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Su waye suke da aminci tsakanin kafirai da musulmi? Sai Allah ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin. Yace waɗanda suka yi imani amma ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba. Ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗannan su ne suke da aminci kuma su ne shiryayyu. Sahabban Annabi sallama suka kasa fahimtar wannan ayar, sai da suka ji gurin manzo sallama, kamar yadda yake cikin Muslim. Suka ce ga aya ta sauka ya ma'aikin Allah, amma wa ayyuna lam yadhlim nafsa, waye a cikin mu bai taɓa zaluntar kansa ba? Saboda shi zalunci shine ka ajiye abu ba inda yake ba. In dai ba annabi ba ne kai, ko a tsakaninka da iyalinka wata sai kayi kuskure. In kai kuskure zalunci ne. Sai kai wani hukunci ba daidai ba, an kai wannan shi ma zalunci ne. Manzala sai fassara musu, ya ce a'a, ba zalunci irin wannan ake nufi ba, shirka ake nufi. Yace boga maganar Luqmanu ga ɗansa bai, ya ce inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne mai girma. To ga ashe walam yalbisu imanahum bi zulmin, ay walam yalbisu imanahum bi shirkin. Kaga sunna ce ta fassara wannan. Sannan sunna tana zuwa da hukuncin da babu a Qur'ani sai a sunna. Misali, a Qur'anance Allah ta hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wama uhilla li ghairi llahi bi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natiha, zuwa ƙarshe. Amma sai sunna ta zo da wani hukunci kuma, uhillat lana maitatani wa damani. An halanta mun, inji Annabi sallama, mushe biyu da jini guda biyu. Mushe guda biyu shine alhutu wal jarad, kifi da fara. Kada wani inda ke yanka kifi? Babu. Ka Qur'ani tayi an haramta mai mushe, amma nan kuma ga sunna ta halatta mana mai mushe guda biyu, kifi da fara. In ka gansu kakka ma ka tambaya an yanka ko ba a yanka ba, fakuluhu hani amri'a. Sai hanta da saifa, su ne jina ne guda biyu. Ma'ayata ce hurrimat alaikumul maitatu, sai ce waddamu. Muna gane ha? Sunna ya zo mana da hukuncin cewa ba a yin wasiya ga wanda zai yi gado, la wasiyata liwarith. To wannan aikin ita sunna take yi. Shi sa duk wanda bai san sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to wannan ba zai iya fahimtar addini ba. Kuma sai ka ji kana da mummunan manufa game da addini. Yanzu muka ɗauko wani misali. Muslim ya fitar da hadisi na Jabir ibn Samura, wanda Jabir ibn Samura ya musulunta shekara 1 ko 2 kafin Annabi ya hijira. Kaga shekara nawa? Shekara yayi musulunci kafin Annabi ya fati, ya shekara 11 ko 12 yana musulunci. Ya shekara 12 yana musulunci. Ya ba da labari akan yadda manzo Allah yake khutba. Shi manzo Allah ya huduba tsaye, sai ya zauna, sai ya ƙara yin huduba. A ciki sai yake cewa ni na yi sallah ta kai 2000 tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayi sallah ta kai 2000, ba yayi sallar juma'a ta kai 2000 ba. Ba ta yi Wa sallaitul juma'ata ma'ahu, ba ka ya ce ba. A sallah ya ce yayi. Sai wa sallaitu ma'ahu, na yi sallah tare da shi da ta kai 2000. Wanda in ka lissafa sallah biyar biyar a cikin kwana 365, haka ne kwanakin shekara ko? Lifiya shine da 66. To ka ɗauki 365 sai ka multiplying su da 5, abin da zai baka sallah 1800 in manta ba da 25 ko na makamanta haka. Wannan ya ce sallar shekara ɗaya. Kaga yanzu kana neman sallah 1,175 ya zama kai sallah 2000. To kaga wannan sahaban ai bai ƙarya ba ko? Ko ba cin karo a ciki. Amma shi wakilin shaytaniyun, saboda shi ka san mutum saboda iya da mummunan manufa game da addinin musulunci, domin zargin da al'umma suke yi, kamar yadda wani alburhan ya faɗa, ya ce asalinsu maguzawa ne. Haka alburhan ya faɗa, asalinsu maguzawa. Sai kuma ya ce Yahudawa suka ɗauke shi suka ba shi aikin rusa musulunci. Haka alburhan ya faɗa. Kuma kun san Malam Kabir Gombe ya ce ayo ɗan bazata ne, ɗan bazata ko kuma ya san maguzawa ne wanda suke son su haɗa rigima tsakanin wato Fulani da Hausawa. Abu na uku, wani ko Malami Dauda Ijibu, wani professor kuma san ne, ya taɓa magana akan yadda maƙiya addini suke recruiting mutane su kai soji su koyo larabci, su koyi ƙur'ani don su shigo su ɓata wannan addinin. Wanda shi ma wannan zargin shi ake masa. Kuma za a ga abin ƙila zargin zai iya tafiya. Shi yanzu abin da yake ƙoƙari rushe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda duk wani mai mummunar aƙida ya san in dai hadisan manzon Allah suna nan an bar su a yadda suke, to addinin sa ba zai tabbata ba. Ba wai shi kadai ba, duka wanda kadai addinin zai tabbata su ne Ahlus sunna, domin dama su ba sa wuce nassi. Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce, haka suke addini. Kuma wannan shine asalin addinin musulunci, shine asali Qur'ani, hadisi, sahabbai. Me yasa? Saboda Qur'ani babu kuskure a cikin sa, hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam babu kuskure a cikin sa matuƙar ya inganta. Sahabbai ba sa haɗuwa akan bata. Kaga wannan akwai isma, al'umma annabi ba ta haɗuwa akan bata. To da haka yanzu shi abin da yake rusawa, zai rushe hadisai gaba ɗaya. Ya ɗauka zai iya, kuma wallahi ba zai iya ba, ba zai iya ba. Zai iya gama hayaniyarsa ya mutu a wulaƙance ya tafi, don ba wanda zai zo ya ci zarafin addini kuma ya zauna lafiya kalau, ba a samun wannan. Balle ma kai kuskure, kai ba maganganu da ayyukan da ka tsana sai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yayi. To su kuma za ga kiristoci a cikin su zaka samu waɗansu sai su ringa cewa Qur'ani akwai saɓani, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Ya za ka gane akwai saɓani ko babu? Mu da muke musulmai mun san babu saɓani a cikin Alƙur'ani, mun sani. Sannan waɗannan hadisan ingantattu ne. Sahihul Bukharin nan sama da shekara 1200 ko 1100 da wani abu, duk al'umma ta karɓi Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, da haka ake addini tun daga wancan lokacin har zuwa yau. Dan Allah sai a samu wani mutum da ake zargin ba ma guje ne, in zargin ya tabbata, ake zargin dan bazata ne, wannan ya zo ya ce ma duk malaman nan da suka rayu suka girmama Sahihul Bukhari, suka karɓe shi, suke aiki da shi, duk ba san daidai ba sai shi. Kuma shi kansa yana contradicting kansa. Wata rana an mai tambaya a lokaci daban-daban, aka mai tambaya guda biyu. Tambaya ta farko da aka tambaye shi, wani ya ce masa, a ina aka samu hujjar in an yi sujuda a ɗago daga sujuda?
A ƙara komawa ta. Sai ce Allah ya ce wa tawakkala 'ala al-azizir rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Yace wannan ya ce ayar wai wa taqallubaka fi sajidin, wai ka dago. Duk larabcin duniya ba inda aka faɗi wannan. Sannan manzo Allah ya fassara da wannan ba, malamai ba su fassara ba, sai shi kadai dan ba zata zikau ya zo ya ce wannan aya ka take nufi. To sai wani zo ya ƙara mai tambaya, ya ce a ina aka samu ai ruku'u guda ɗaya sujuda guda biyu? Shi ma sai ya ce wa tawakkal 'ala al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. A wani wasa yake da Qur'ani. To inda ya kuskure a ɗaya daga cikin ɓangaren nasa, sai ya ce akwai qira'a fatawakkal 'ala al-aziz ar-rahim, akwai qira'a wa tawakkal 'ala al-aziz ar-rahim. Ba ina ya samu Qur'ani ya ga mai ga a ina ya samu? Saboda in ya ce ya yadda da qira'at, ai mataki guda uku ne. Akwai al-qira'a, akwai ar-riwaya, akwai at-tariqa. Mun gane? Qira'at ɗin nan guda bakwai ne ko kace 10. Wannan wanda ake samun qira'ar a wajen su, zaka samu mutum yana da mai riwaya ta wannan qira'ar mutum biyu. Shatibi yayi magana. Fa amma al-karimu at-tayyib mimene fi sirri nafi'u fadaka alladhi ikhtara al-madinata manzila. Sai ce wa Qalun Isa thumma Usman warshuhum. Kaga da Qalun da Isa su ne suka ruwaici qira'a tawa ta Nafi'u. To shi wannan ilimin tunda ya tabbatar da shi akwai, a ina ya same shi? A Qur'ani. Sai ga akwai tufka da warwara. A Qur'ani ya samu? Lala mun gane? Ai ba Qur'ani ya samu ba. Ba za ka yi aiki da Qur'ani zalla. Da manzala sun sama ya faɗa, ya ce ya kusata a samu wani mutum ya kishingida kawai akan gadonsa, ya ci ya ƙoshi, sai ce kai jama'a, mu ba abin da za mu bi, abin da Qur'ani ya halatta mana shine kaɗai halali, abin da Qur'ani ya haramta mana shine kaɗai haramu. Da haka duk abin da kuka samu a cikin littafin Allah na halali shine halali, duk abin da kuka samu na littafin Allah a cikin na haramu shine haramu. Yanzu da zaka tambaye shi kace Annabi sallallahu alaihi yana da iyaye, mahaifinsa shine Abdullahi, mahaifiyarsa Aminatu. Ana yi wannan Qur'ani mun yadda ko mun yadda ba? Mun yadda, shi ma ya yadda. Kana da tambayoyi adadi mai yawa da za ka yi maganinsa. Ko annasi gulman su kaɗai ka ɗauka ka ringa mai tambayoyi a kai, sai ya faɗi, sai ya faɗi. To amma saboda abu ne na son zuciya, ana amfani da jahilcin matasanmu, ana amfani da jahilcin al'umma, ana gaya musu abin da ba gaskiya ba ne. Yanzu kawai a taƙaice shi fa wannan mutumin abin da yake so ya nuna, manzo Allah sallallahu alaihi kawai Qur'ani ya kawo su kutum ya shiru. Lala wannan zai yi a ce manzo Allah sallallahu kawai Qur'ani ya kawo, daga Qur'ani bai ƙara cewa komai ba. In ya ce wani abu, ina abin da ya ce? In ka ce ga abin da ya ce, wace hanya ka bi ka tabbatar da wannan abin annabi ya faɗe shi? Hanyar fa da ya bi ya tabbatar da cewa ga Qur'ani ya yarda da shi, ita ce hanyar da hadisan suka biyo. Amma ba yadda za a yi ya ci moriyar bukatarsa sai ya zagi annabi sallama, ya zagi ya maganganunsa. Ai hankali ba zai ɗauka ba a ce annabi sallallahu alaihi wasallam kawai Qur'ani ya kawo su kutum ya tafiyarsa. Lala mala zai yi bayan Allah ya ce yayi bayani, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Bayan Allah ya faɗi cewa wa yu'allimu, da can da yake cewa huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana karantar da su, kaga yana yatlu alaihim ayatihi, kaga ayoyin Qur'ani yake koya musu yadda za su karanta.
Sannan kuma yana sanar da su ilimin Alƙur'ani da ilimin sunna. Ina ilimin da manzon Allah ya kai? Yanzu kana tafsiri, har kana cewa kana yin tafsirul Qur'ani bil Qur'ani, amma kai tafsirul Qur'ani bil Qur'ani ka shine ka zagi jama'a, ka sa mutane suna. Dan Allah, yanzu in dai gaskiya ne abin da su Alburhan suke faɗa, yanzu ba ma guje shi zai sa musulmi suna? Kai ba ma guje ne, kuma ƙarya ne a tambayi Alburhan ya faɗa. Kai ba ma guje ne, kuma ka zo kana sa musulmai suna. Kaga abin da kake so ka nuna mana, manzala sallama shi yafi kowa hankali, shi yafi kowa tunani, shi yafi kowa zama akan daidai, amma kafirai suka ringa sa mai suna daban-daban. Kai ma musulmi su suka fika gaskiya, suka fika zama akan daidai, gashi ka zo kana sa musu suna daban-daban. Ashe kai ma halin kafirai ka ɗauka. Kuma sai Allah ya mai wani abu, aksarin mutanen da yake sa wa suna, sai Allah ya musu sura da sifa da hankali da mutunci da daraja sama da nasa. In za a muna mutum saboda halittarsa, shi za a munana. In za a muna mutum saboda aƙidarsa, shi za a munana. In za a muna mutum saboda rashin mutuncinsa, shi za a munana. In ya ce Ƙur'ani yake bi, a ina Ƙur'ani ya ringa zagin mutane? To sai wani wayo, ya kira shehunan ɗariƙa wasu daga ciki, ya ce duk sun mutu mushi. Amma daga baya sai ya gano cewa wannan hanyar tasa ba za ta yi ba sai ya nemi shiri da su bayan baya son su. Su kuma suka ruɗu suka bi shi. In za su yi taro su yi tare, in za su yi abu su yi tare. Daga ƙarshe da ya tashi sai ya ɗauki wannan ƴan ɗariƙan wasu daga cikinsu, kawai sai ya je kai su gurin Kiristoci a Kano. Sai ga wani ɗan Ƙadiriya ya zo yana cewa Trinity imani ne. Wai Trinity fa, God the Son, God the Father and God the Holy Ghost. Da Allah ce laqad kafara alladhina qalu, to Allah ce wanda suke cewa Allah ɗayan uku ne sun kafirta, amma shi ce imani ne. Amma ce imani ne. Muna gane ha? Suka dinga mu'amala tare da su. A nan gurin abin da suke so shine su faɗa da Ahlus sunna ko su haɗu su yaƙi Ahlus sunna. To abin da zai baka mamaki, ka san wa kafallahu almu'minina alqital, Allah shi yake mu'mini aiki. Da ƙarshe sai aka ja kai ƙararsa gurin gwamnati aka tsina, sai aka ce za a yi muƙabala. Ka san shi wannan bawan Allah matsoraci ne, saboda tambaya kaɗai za ka yi masa, in ka iya jadal ka gama da shi. Shi jadal abin da ake so shine a cikin abin da mutum ya faɗa a nan za ka rusa shi. Ƙur'ani yana mana wannan. Afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Mutum ne ake bin shi bashi, aka nemi biya bashi. Da ya ƙarshe da ya ƙi biya ma ya ce kai, ya ce wancan ɗin ya ce zai bar shi da Allah, ya ce in ka bani da Allah na je lahira ma sai an bani ƴaƴa da kuɗi. To shine Allah ya ce afara'aita alladhi kafara bi ayatina, shin baka duba zuwa ga wanda ya karyata ayoyin mu ba? Wa qala, ya ce la utayanna malan walada, za a bashi ƴaƴa da dukiya a ranar kiyama, sun nan yayi zalunci kuma can za a ƙara masa. Kaga Allah ba ta yi ƙarya yake ba. Allah ta yi attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahada. To shi da yake wannan bayanin, gaibu ya je duba ko alƙawari suka yi da Allah? Kaga bai duba gaibu ba, kuma ba sai alƙawari da Allah ba. Conclusion din shine ƙarya yake. Da Allah mun gane? To da haka wannan tambaya kawai zaka masa. To shi babban abin da yake gujewa shine muƙabala. Ana ce masa za a yi muƙabala, sai ya tafi gurin ƴan uwansa a Jos. Kuma da ya je sai yake ƙoƙari ya ce wai ba a fara kashe su a Jos ba, Kiristoci kenan. Kiristocin ba su suke musulmi kisan ƙaran dangi a Jos, kowa ya sani. Amma sai ce ba a fara yaƙar ku ba sai da masu da'awa na Izala suka zo a 1978, ko da bai mentioning Izala ba. Amma dai wannan shine mazmunin abin da yake nufi. To mu kuma mun san Qur'anin da yake cewa yayi imani da shi ya gaya mana walan tarda anka alyahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Da ba Yahudi da ba nasari ba zai taɓa yadda da kai ba sai ka bi addinin su. Me yasa sai suka yadda da shi? Kaga dama a ɗaki.
Saboda arna sun gano ba za su iya rusa mu ba sai sun haifar mana da matsala a cikin mu. Shi yasa zaga matsalar Boko Haram kirkirar mana ita aka yi, musulmai zaman lafiya gare su. Matsalar banditry da kidnapping da Lakurawa da duk wani abu da ka sani, kirkirar mana aka yi don a karya mu, don a cutar da mu. Hatta Mai Tatsine da ya zo ya tafi, kirkiro shi aka yi. Akwai wani ana ce mai Zakariya, shi ma ɗan Kala Kato ne, ɗan Tatsine ne, almajirin Mai Tatsine ne. Ya fito ya ce ya zazzagi ‘yan uwansu waɗanda suke barrantar da kansu daga Mai Tatsine, ɗan ta'adda wanda aka kashe a 80s, wanda ya zo ya tayar da hankali a Kano, ya zo da ta'addanci. To ya zo ya ce nasu ne, zalunta sama aka yi. Daga ƙarshe sai suka kira suka ja mai kunne, wallahi in suka samu dama, abinda Mai Tatsine shi za su dama kawai suke jira. Kuma da suke ƙoƙarin zai haɗe da 'yan ɗariƙa, su suke kawai siyo mutanen gari da ahli sunna ta'addanci. A ga abinda Mai Tatsine, ai da na gaba ke gane zurfin ruwa. To shi yasa duk wanda zai fito irin bayanin nan ya tona mai asiri, to shine abokin adawarsa, shine abokin adawarsa. Ko mu mun gane shi, mun san kowaye shi. Wani kala dan ya sama suna sai me, dan ya ma sharri sai me, dan ya zage ka sai me? Ba wani abu a ciki. Kai ka san me kake yi tsakani da Allah, kuma ka san shi ma me yake yi. Zai samu mutane masu mutunci ya ringa samun suna. Zai ce da shugaba Bala Lau wai uban daba. Zai kalli Malam Kabiru Gombe ya ce mai maji daɗin uban daba. Ya samu Nasiru Gombe yake ce masa mai ciki ko? Yawwa. Ya kalli Ahmad Suleiman, shi ma ya sa mai suna. Ya kalli Bin Usman ya sa mai karuwa kwandila. Ya kalli Alƙali Zaria ya sa masa ɗan daudin malamai. Haka yake bin mutane ya samu suna. Ne kuma an ce sabuwar shekara zai samu suna kankamo. To ban ji, ina ji har yanzu ba a yi shelar sunan ba, amma dai mai yiwuwa za a yi. To duk wannan sunan ya gama sawa, wallahi sai Allah ya karya shi. Dalili, saboda niyyarsa ba mai kyau bace, abin da yake yi ba daidai ba ne, kuma yana sane yake yi. Definitely sai ya wulaƙanta kamar yadda Mai Tatsine ya wulaƙanta. Amma hanyar da zai wulaƙanta, wallahi ba wanda ya sani sai Allah. Don haka ita ƙarya sai ga tana motsawa, tana motsawa, amma da ƙarshe Allah ce bal naqdhif bil haqqi ala al batil fa yadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Wata ran sai ka neme shi ka rasa, nawa nawa akai irin sa. To irin waɗannan aƙidu, mai mafita akan su? Mafita akan su shine neman ilimi. Wannan ilimin kuma ya zama tataccen ilimi na Qur'ani da Sunna akan fahimtar magabata. Wajibi ne mu nemi ilimi. Yanzu duk cikin mu nan wani yana aikin gwamnati, wani yana noma, wani yana kasuwanci, wani yana kaza, dan mu samu abin da za mu ci. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ɗan adam ya fi buƙatuwa zuwa ga ilimi sama da yadda yake da buƙatuwa zuwa ga addini. Ilimi na addini ɗan adam ya fi buƙatarsa, saboda ilimi na addini imani ne, aljanna zai kai ka, in ka kauce masa wuta zaka. Yace shi kuma abinci in baka ce me ƙarshe mutuwa kawai zaka. Da haka ɗan adam ya buƙatuwa zuwa ga imani da ilimi sama da yadda yake buƙatuwa zuwa ga abinci. To amma duk muna da hanyoyin neman abinci, amma dai mu ba mu da hanyoyin zuwa makaranta. Karatu yanzu za mu je sai dai na fashion, shine a zo majalisi a zauna kai magana ɗaya biyu amma kabbara. Amma asalin inda za mu je a sa mana littafi daga bango zuwa bango mu koya, ba ma yi, ba ma yi. Mun ƙaurace makarantu, mun ƙaurace musu. Wanda kuma wannan wajibi ne a ce kana da makarantar da ake sama littafi daga bango zuwa bango. Za ka yi wannan ne don ka samu fa'ida guda biyar, wanda shi kila shi ne ƙarshen zance na.
Dalili da shi ilimi, neman ilimi hanya ce ta shiga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk wanda ya ɗauki wata hanya, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Duk wanda ya riƙe hanya ta neman ilimi, to shi kuma Allah zai sauƙaƙe masa hanyar da zai shiga aljanna. Hanyar neman ilimi, saboda ilimi ne ake gane wane yana rayuwa ne yana mace. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa annabi da sahabbai da duk wanda yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna yin addini ne da ilimi. Wal hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikeen. Ya musu ya ma'aikin Allah, hadhihi sabili, wannan ita ce hanya ta, ad'u ila Allah, da nake kira zuwa ga Allah, amma me? Ala basiratin, ai ala ilmin. Sai ce ana wa man ittaba'ani, ni da duk wanda yake bi na akan ilimi yake addini, akan basira yake. Ashe in kana addini ba akan ilimi ba, addinin annabi kake yi ba. In dai addinin annabi sallallahu alaihi wasallam zaka yi, to dole sai ka nemi ilimi. Sai ya ce wa ma ana minal mushrikina, ni bana daga cikin mushrikai, bana daga ciki. Sannan ilimin nan sai ka yi aiki da shi. Shi sa idan ka ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici, kai da kanka kake tamyizi ka faɗi tafarkin. Siratal ladina, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim. Ya Allah, tafarkin wanda kai ni'ima a gare su. So Allah ya ni'ima gare su kuma can suratul nisa. Wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Ashe tafarkin wanda kake cewa su ne annabawa da siddiqai da shahidai da salihai, ka ga mun wannan wanda ya da jahilci a cikin wannan. Dinnan masu ilimi ne. In ka ce annabawa, ka san dama asalin ilimi kenan. Siddiqai irin su Abubakar ne da Umar. Da Abubakar da Umar sun fi duk sahabbai ilimi. Lokacin da Umar ya mutu, Abdullahi dan Mas'ud ya ce kaso 9 na ilimi ya tafi. An bin muku sauran guda ɗaya. Ibn Taymiyyah ya kama magana a cikin Minhajus Sunnatin Nabawiyya. Akwai shahidai irin su Hamza, irin su Uthman, irin su Aliyu, irin su Umar. Wai jahili a nan? Akwai salihan bayi, wani salihin bawa ka gani kuma jahili? To kaga dole ya zanto cewa shi in dai aljanna zaka tafi kana so ka dace da wa'annan, to sai ya zanto cewa ka nemi ilimi. Wani ya ce wa fil jahli qabla al mauti mautun li ahlihi wa ajsamuhum qabla al quburi quburu. Yace shi jahili tun kafin ya mutu matacce ne, gangan jikinsa tun kafin a sata a kabari a cikin kabari yake. Saboda kana neman wawanci da rashin hankali, yanzu in dai ba jahilci da wawanci ba, ya za ka yi da wancan ba gidajen? Gashi ba ƙauye, rayuwarsa gaba ɗaya ƙauyenci ce, kuma yana tunanin abin ne yake. Ka san abin ne akwai ɗan ƙauye, a ƙauye kuma akwai ɗan birni. Duk mutumin da ke da lafiyayyen imani da lafiyayyen aƙida da ilimi, ko a riga yake, wannan zaka same shi a waye. Amma in dai mutum ya kauce ilimi, ya kauce manzala sai salama, ko za a kai shi Saudiya, ko za a kai shi New York, ka samu birnin da ya fi kowane birni a duniya kai shi, ya zama da kiki, sai ya ƙauyanci a tare da shi. To da haka mu nemi ilimi, shine hanyar zuwa aljanna, kuma shine zai ba mu protection, shine zai kare mu daga waɗannan munanan aƙidin. Me yasa za ga duk wanda ya zo da mummuna aƙida baya ɗaukan Ahlus sunna? Shi'a da ta zo ba ta ɗauka a cikin Ahlus sunna ba. Da yawan da kake gani waɗansu daga cikin Tijjaniya muka ciro su da ilimi, wasu da Ƙadiriya muka ciro su. Wannan ƙalaƙatin da suka zo ba sa ɗauka daga cikin mu. Me yasa? Saboda malamanmu suna ƙoƙarin karantar da Ƙur'ani da sunna. Dan kana zuwa da wani abu sai ya auna ka da shi, kana sa masa ya ƙyale ka. Me yasa shugaban suka ga ya fi tsana Ahlus sunna? Wallahi saboda ya san dole sai mun yaƙe shi.
Ya san ba za mu taɓa ƙyale shi ba. Da haka tun wuri bari ya fito da baka masa ya ce zai faɗa da mu, ya ringa sa mutane suna dan a tsorata. To ko me zai faɗa sai mun yi magana akan shi. A garin Gombe shugaba Balalau ya kira suna Mallam Trami, ya kira suna na, ya kira sunan Mallam Kabiru, ya kira ya ce wannan ƴan Qur'ani ɗin ka ƙyale su. Ko mu ɗalibai da Qur'ani muna yin kuskure. Ɗalibai ne mu a Qur'ani muna yin kuskure. Amma ko shedan ne kai ba za ka zo kalle mu ka ce mu kuma ba ɗaliban Qur'ani ne. Za ka ji mun yi kuskure ko mun faɗi ba daidai ba, ko mun zo za mu ja aya wani sa'in ka ji kuskure a ciki. Amma dai in muka buɗe muka magana minti 5, minti 10, minti 15, ƙarya kake ka ce babu da alaƙa da Alƙur'ani. Kuma ta inda Allah ya rufa mana asiri, yadda kake tunanin za ka yi harji haka za mu yi harji, yadda za ka yi gigari haka za mu yi gigari. Mun sani mu ce ma abu kaza kaza ne, ko baka isa ka je ka kawo wani ba in ba wannan ba. Yadda kai haka muka yi, yadda kake alfarin cewa allo ka sa kai, mu ma haka muka sa allo. Ni lokacin da na fara karatun allo ba zan iya cewa ga lokacin da na fara ba. Kawai tasowa ne daga a gidanmu ana yi, kawai na ci gaba da yi. Da haka mu ɗaliban Alƙur'ani ba mu ce mun san shi ba, amma dai ko yaya in zaka mana adalci zaka ce eh, su wani suna da alaka da Qur'ani, amma ba mu alfari akan sa, muna kuskure, muna yin kuskure a cikin sa. Amma duk abin da kai za mu yi. Abu na biyu, mu sani cewa ilimi ɗaukaka ne a duniya da lahira. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Da masu imani da masu ilimi Allah yana ɗaga darajarsu. Kuma wata daraja ce ta kai Allah ya haɗa ka da annabawa ya ba ku suna ɗaya? Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah ya yi shaida ba abin bauta bisa cancanta sai shi. Allah ya ce mala'iku sun shaida, kuma ya ce ulul ilmi masu yiwa da adalci sun shaida. Wannan ulul ilmin ya haɗa malamai da kuma annabawa. Shi sa Allah ya ce al ulama warasatu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al ulama warasatul anbiya. Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama. Kadai wanda suke jin tsoron Allah a cikin bayansa su ne wa malamai. To a cikin malaman na hadda annabawa. Ga akwai qira'a shadda da tace innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama. Mana kadai waɗanda Allah yake girmamawa a cikin bayansa su ne malamai. Su kuma malaman nan sun hada masu malamai da kuma annabawa. Ashe shi ilimi duniya da lahira ɗaukaka ne. To lalle ka dage kai ilimi daidai gwargwado. Ilimi yana da gadar da tsoron Allah. Ilimi yana gadar da tsoron Allah. In kana so ka ji tsoron Allah shine kai ilimi ka san Allah. Gashi nan inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Sannan ilimi yana da alkhairi dawwamamme wanda har lahira sai ka more shi. Hadisi nan manzo Allah sallama ya ce idan dan adam ya rasu ayyukansa sun tsaya illa min thalasin, sai daga abubuwa guda uku. Sadakatin jariya, kai wata sadaka mai gudana, gina masallaci, gina makaranta, biya wa ɗalibai gurin makaranta su koyi ilimi, su haddace Qur'ani, yi kaza yi kaza wanda za a dinga cin moriyarsa. Aw ilmin yuntafa'u bi, kamar yadda wani ilimi da ake amfana da shi, kaga ilimi kenan. Aw waladin salihin yad'u la, ko ka bar ɗa na gari ringa ma addu'a. To kaga wannan ya nuna cewa ashe yanzu shi ilimin da ka koyar ka tafi yana nan dawwame, kana lahira kuma kana samun lada. Qur'anin da ka haddatar da yara, ilimin da ka ba su na addini. Sannan abu na ƙarshe, shi ilimi wato haske ne. Shi yasa da yake Qur'ani ilimi ne sai Allah ya ce alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi'idni rabbihim ila siratil azizil hamid Allah alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa wailul lil kafirin min adhabin shadid. Bayan Allah ya ce alif lanjaye ra, wannan fasara shine Allahu a'lam bi muradihi bi dhalik. Alif lanjaye ra, kasan ni wannan da fulatanci na koyi su.
Ni ba da Hausa na koya ba, da Larabci ba. Kaga na koya kafu, lamara, alifi, ainan gaɓul, wawu, zali, be arebe jole, alifi, lamu, nunu, alɓalewa, sinara. Kaga shine sai mimi, lamu, kafu, alifi, alifi, lamu, nunu, alɓalewa, sinara, sai alifi, lamu, hasakeri. Na ga da Fulatanci na koyo haka farkon Ahalari da Ishmawu da qawaidi da Fulatanci na koya, kuma ni ban iya Fulatanci ba. A ce alwajudu yoden ne jomirawo yi wajibi ga Allah. Allah ya ce alif lan jaira, sai ce kitabun anzalnahu ilayka, ya ce littafi ne na musamman na saukar da shi zuwa gare ka. Amma mun ce da Allah, to saboda me? Sai ce litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, dan ka fitar da mutane daga cikin duffai na jahilci, na biɗa, na shirka, duk wani duhu da ka sani, zuwa ga haske na musulunci, zuwa ga haske na ilimi, zuwa ga haske na imani, bi idni rabbihim, da izinin ubangijinsu, ila siratil azizil hamid, zuwa ga tafarkin mabuwayi abun godewa. Amma ba gane ba shine Allahi. Akwai kira Allahi, akwai kira Allahu. Allahi alladhi, in ka karanta da Allahi to ya biyo al-aziz al-hamid, sai zama Allahi. In ya zama kuma Allahu, to wannan sabuwar jumla ce kenan. Kaga nan Allahu ya zama mai muftada. In ka karanta Allahi da Allahu duk ɗaya ne. Allahi alladhi lahu ma fi samawati ma fil ard. Amma ba gane wancan al-aziz al-hamid ba, shine Allah wanda yake sama da ƙasa da tasa ce. Amma sai ce bone, tsananin azaba mai tsanani ya tabbata ga wanda suka kafirce masa. Da Qur'ani haske ne, ilimin musulunci haske ne. In kana so ka samu haske, kai ilimi. Da wannan ne zaka yi maganin kowace mummunar aƙida, ba da rigima ko tashin hankali ba. Da haka ina kira musamman matasa a dage da neman ilimi. Kuma kar ka ɗauka cewa wai ilimi wai a ruwan sanyi ake samu. Duk wanda ka ga ilimi, ka zaunar da shi ka ce, to wace wahala ka sha? Akwai wani malami da muke zuwa gurinsa a Gwammaja. In za mu tafi a gurinsa muke, daga gidanmu zuwa inda yake zai kai tafiya awa 1 da wani abu, amma a gidansa muke sallah asuba, in mana karatu mu dawo gida. Wannan yanzu ne ba za ka je ba. In mutane suka gaya ma wahalar da suka sha. A gidanmu na taso muna karatun allo, amma cikin almajirai aka sani. Akan kirgin saniya nake kwana, jan kirgi na saniya tare da almajirai. Dan haka wando na gajere yakan yi kwarkwata. In yi kwarkwata ta dame ni, ina jin kaikai, sai in tafasa ruwa mai tsafi, sai in sa wandon a ciki da kwan kwarkwatar da kwarkwatar duk sai su taso sama, sai in sanya shi a rana, sai ya dawo ba kwarkwata, sai in ci gaba da sawa. Dan lokacin ba wadatar da zan iya siyan gajeren wando guda biyu, wannan guda ɗayan da shi nake amfani. Sannan bana zuwa gidanmu na ci abinci, tare da cewa gidanmu iya daga cikin gidajen da ake yin abinci mai kyau. Tare da almajirai nake cin abinci. A nan na saba da gajala. Ya mana, ai duk wanda bai ci gajala ba akwai matsala, saboda ba abincin da ke gajala daɗi. Kowa ya san gajala a nan? To abin da ake nufi da gajala shine tuwon dawa, tuwon gero, tuwon masara, tuwon shinkafa, ko ma wani irin tuwo. Sannan sai ka samu miyar kuka, miyar kalkashi, miyar kuɓewa, miyar taushe, miyar komai. Sai a samu tukunya a zuba su, a ɗan sa kanwa a rufe. Safiya na yi sai a zafafa shi. Wannan abincin ba za ka bayar ba in dai na kiwa. Abinci ne mai daɗi. Wannan shine gajala, yana ƙara basira. Ina ga mu gaskiya, amma aka za ka kama wani irin abu ne. Amma yaran su a naɗin suke so su karatu. Wani ya ce ala La tanalu ilma illa bi sittatin, ko lan tanala ilma illa bi sittatin, sa'umbika an majmu'iha bi bayan: dhaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulgatun wa irshadu ustazin wa tuli zamani. Yace ka saurara dan uwa, ba za ka taɓa samun ilimi ba sai da abubuwa guda shida. Yace yanzu ma bayanin su dalla dalla ma bayani. Zaka'u, sai kana da kaifin ƙwaƙwalwa. Wa hirsun, sai kana da kwaɗayin ilimin. Wastibarun, sai kana da juriya, mara juriya ba zai iya neman ilimi ba. Wa bulgatun, sai kana da guziri, ka sai littafi, ka tafi gurin karatun da sauransu, musamman irin wannan zamanin. Yanzu littafin da zaka iya sayan sa 15,000, yanzu ya koma wajen 200,000 da wani abu. Sai an samu bulga, guzirin, duk abin da zai taimake ka. Sai ka samu malami sananne, wa irshadu ustazin, sannan wa tuli zamani, sai ka daɗe kana yi. Don muka yi wannan kila sai mu samu kyakkyawar fahimta, mu zauna akan daidai. Yana da kyau mu dage mu nemi wannan ilimin, sannan mu samu kyakkyawan niyya cikin neman ilimin, sannan mun sami ilimin makarantar mu bawa addini kariya. Wannan gwagwarmayar da ga ana yi yau, a buga da suwa ne, yan Tijjaniya, yan Kadiriya, yan Shi'a, yan Shaitaniyun, yan waye, yan waye. Kai da kake da ilimi tatacce, dole ka fito kai bayanin gaskiya, kuma kar ka ɗauka cewa ba za a zage ka ba. Kowane annabi sai da Allah ya sa maƙiyi daga cikin mujirmai. Da haka nan kaga mutum ya fito yana zagin ko yana zagin sunna ko ahlu sunna, kar ka damu, haka hanyar take. Abinda Allah ya ce: "Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Wa laqad kudhibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna wa la mubaddila li kalimati llahi wa laqad ja'aka min naba'il mursalin." Allah ya ce da Annabi sallama, abin da suke gaya ma na sa ma suna, na zagin ka, na cin mutuncin ka, mun san yana damun ka, amma ka sani ba ƙaryata ka suke ba, sun san gaskiya kake faɗa. Wallahi duk wanda yake faɗa da Ahlus sunna ya san Ahlus sunna gaskiya suke faɗa. Kawai azzalumai suna jayayya ne da gaskiya, ayoyin Allah suke jayayya da su. In ƙaryata ka akai, kar ka damu. Haka Allah ya ce da Annabi sallama: "Walaqad kuddibat rusulun min qablik." An ƙaryata manzanni da zuwa kafin kai, amma fasabaru ala ma kuddibu, suka yi haƙuri akan duk abin da aka ƙaryata su. Wa uzu, aka cutar da su, hatta atahum nasruna, har sai da taimakon mai zo musu. Wala mubaddila li kalimatillah, kalmar ummin Allah ba sa canja, hanyar Allah ba ta canjawa. Tunda hanyar Allah ba ta canjawa, walaqad ja'aka min naba'il mursalin, labarin manzanni ya zo muku, kuma ka san gwagwarmayar da suka yi. Ai mun sani. Kuma lan yadurrukum illa adha, ba za su iya cutar da ku da komai ba sai wannan ƙwarar ta baki. A muku sharrin ba ku san annabi, ai muku ƙarya bayan ku ne ainihin masu san annabi. Mutane gaba ɗaya sun tsani abin da annabi ya koyar, ba za su yadda su ba, amma sai ce ku ne makiya annabi. To da haka ayi haƙuri, ayi juriya. La tublawunna fi amwalikum anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Kaga za a ji kwara da yawa, amma wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.